Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa ma Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. To yan uwa, mun ƙara dawowa dangane da wannan abu namu, ko wannan shiri namu, ko wannan karatu namu da ya shafi siyasa da malamai. To wannan faɗakarwa da muke ta yi, nassi na Alƙur'ani sai ce fa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Sannan kuma baya da haka, shi wannan abu tunda Allah ya kawo ci gaba na duniya, idan kai magana a cikin mutum 1000 ko cikin mutum 100, sai ƙwaya ɗaya ya fahimci me kake nufi, to in kayi dan Allah, wannan ƙwaya ɗayan ya isar maka. Kamar yadda ake cewa nassi na Alƙur'ani yake cewa wa man ahyaha faka annama ahayan nasa jami'an. To kuma aya ta baya ita kuma menene? Faka annama qatalan nasa jami'an. Haka in ka kashe mutum ɗaya cikin mutane, kai bayan Allah, kisan mutum ba a bisa kan shari'a ba, ba ƙaramin laifi ne da shi ba. Saboda haka masu mulki, hankalinku ya dawo. Kashe-kashen nan fa da ake a cikin ƙasar nan fa ya tsogalo ko kuma yana so ya jawo wasu fitintunu waɗanda sun wuce hankalin mai hankali. Abin da yake nema ya faru a wannan ƙasar tamu a yanzu ya fi ƙarfin talakawa, ya fi ƙarfin masu kuɗin, su kansu masu mulkin. Wannan fitina in ta taso ta fi ƙarfinta. Idan haka muna ba da shawarwari dangane da mutane waɗanda Allah ya ba su haƙƙin kula da wannan ƙasa, wala malamai, wala mahukunta, wala alƙalai, wala manya-manyan sojoji da manya-manyan 'yan sanda. Hankalinku ya dawo jikinku, lalle ku dawo ku tsaya mu addu'a, a tsaya mu addu'a. Addu'an nan yadda kuke ta zuwa kuna fatali da kuɗi, a ce za a siyo mota ta biliyan 300 ko ta biliyan kaza, to hankalinku ya dawo, yaya za ku yi Allah ya taimake ku ƙasar nan ta zauna lafiya. Duk wannan kwashe-kwashen kuɗin da kuke da rigingimun nan da kuke, duk duniya fa babu inda ya fi inda ka saba aka haife ka a gurin kake rayuwa a gurin daɗi. Ai kuna zuwa ƙasashen wajen kuna gani wacce rayuwa ce ba kwa yi a cikin ƙasashen wajen, amma saboda ƙasar ku dai ta fi muku daɗi, ƙarshen ko kun je sai kun dawo. To wannan ƙasar fa kaman bishiya ce a tsaye da ganyayyakinta da rassanta da uwar jikin bishiyan, sai ya zama sai aka je aka sami saiwoyin wannan bishiyar sai aka sare. Yanzu don Allah wannan bishiyan ya matsayinta yake? Ko dai iska ta taso ko iska bata taso ba, komai zai iya faruwa. To wanda suke a cikin gindin wannan inuwar suna cikin anything can happen, komai na iya faruwa. To saboda haka duk wannan abubuwan da kuke fa ku sani sai ƙasar na lafiya fa za ku ci gaba da yi. Wallahi in kuka bari ƙasar nan yadda saiwoyin bishiyan nan suka sare, ita ce wannan ƙasar Najeriya, lokacin da ta tashi faɗuwa, to ba fa za ta rage wani abu ba daga ciki. Sai haka wannan kashe-kashen rayukan da ake na ko oho, kun sa idanu kun zira. Allah fa cewa yi wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha. Sannan Allah bai tsaya nan bai ce wa gadiballahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu, sai Allah ya ce azaban alima. Kaga duk masifa irin ta wutar jahannama, da Allah zai fushi da wutar jahannama, to wannan fushin na Allah zai hukunta wutar jahannama, kamar yadda malami idan ya yi laifi, in ɗalibi ya masa laifi a cikin aji yake hukunta shi. To da wuta Allah za ta yi ma Allah laifi, fushin Allah zai hukunta wannan wutan. Sannan kuma shi fushin Allah da zai alfahari, shi ma ya saba ma Allah, to la'anta Allah ita kuma za ta hukunta wannan fushin. Sabida haka shi kuma wannan fushin, wannan la'antan, shi kuma da zai fahari ya saba ma Ubangiji, to tanajin Allah shi kuma zai hukunta wannan fushin, zai hukunta wannan fushin. Saboda haka sannan duka gabaki ɗaya sai Allah ya zo ce kuma yawo wanda ya kashe mumini da gangan tanajin wutar jahannama. To wai ya kuka ɗauki abin ne? Idan ka sa hannu fa aka kashe wani, ka ɗauka kai ka kashe shi. Idan aka zo aka shawarce ka za a kashe wani da sanin ka na mai mulki, ka daina tunanin talaka ba su sani ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk inda kai mitin magana da zaka faɗa. Ina muku misali da kamfanin MTN. Ka je ka ce daga ranar da ka fara magana ko ka kai shekara 20 zuwa yau, kana so ka ji wacce magana ka fara. Allah fa ya ba mu assignment ne. Duk abin da Allah ya turo duniya ya ba mu ne ya zama misali a kanmu, ba wai don mu zo kawai mu ji daɗi da abin ya mana ba.
To tunda kamfanin MTN za ka iya shekara 10, 20 kana waya, ka je su fito da magana ka da ka fara faɗa rana kaza ga watan kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, tiriyan tiriyan. To wallahi ya fi komai sauƙi Allah ya binciki mutumin da ya sa hannu aka kashe wani ba tare da laifi na shari'a ba. Saboda haka za mu dakata a nan. Wannan shawara ga tamu ga manyan ƙasar nan, su kiyaye abin da zai faru, su koma ga Allah, su dawo gurin malamai na gaskiya wanda za su tsaya su roƙi Allah a yanke yanke da sadake sadake da abin da ya dace don Allah ya zauna da mu lafiya. Haza wa salam, insha Allah.